Assalamu alaikum wa rahmatullah. Darasinmu na yau shine a darasi akan abin da ya shahi i'rab al-far'i. Ne ma ake ni da i'rabi al-far'i? Mu je mu fara darasi.
Wane ne i'rabi far'iyya, ko me yasa ake zama far'iyya, ko me yasa ake ce mishi far'iyya? Mu je mu shiga cikin shi kai tsaye, sai mu gano da menene ma i'rabi far'iyya kuma me yasa ake ce mishi far'iyya. To abin da yasa ake cewa i'rabi far'iyya, far'iyya shi abin da ake nufi da far reshe. Kenan i'rabi na rassa, daga shi daga reshe yake, ba asali ba. Tushe shine asali, shi kuma wannan daga rassa yake. To shi i'rabi far'iyya ana yin shi ne da haruffa. Haruffa ne zaka ga nahau ya zama kamar mutum yana diba sai ka ji ana kai harkar nahau ba ta koyuwa, saboda zaka ji an ce maka waw yana alamar rufa'a, alif yana zama rufa'a, to mutum ya za a iya gane. To wannan bayani ne akan i'rabi na far'i, na reshe kenan. Misali akan waw inda zai zama rufa'a, misalin ka ce ja'a abuka, babanka ko mahaifinka ya zo. To ja'a mun sani fi'il ne almadi, to fa'il kuma da'iman marfu, kenan nan abuka ina alama? Alwawu ita ce alamar mu ta rufa'a a nan, saboda shi suna ne min asma'il khamsa. Kenan abuka, wawun ɗin nan shine alamar rufa'a saboda suna ne daga cikin asma'ul khamsa. Sai mu je ga alama ta nasba kuma da harafi. Harafi ne zai zama wasali sama. Shine maimakon wasali sama sai ya zama alifun ne. Ta yaya? Kamar ka ce ra'aitu abaka. Ra'aitu fi'il wa fa'il ne, ra'a fi'il madi, ta damir mutaharrik, kenan marfu saboda fa'il ne. Sai mi? Sai abaka, ma'ana na ga babanka. Kenan baban nan shine aka gani. Wannan mai bayanin shine ta wannan mutaharrika. Kenan abaka ya nan ya zo baban, mahaifin, ma'ana a matsayin wanda aka gani shine maf'ulu bihi mansub. To ina alamar nasba? Kaf wannan na ƙarshe damir ne. To aba wannan alif ɗin shi ake cewa alama ta nasba a wannan guri. Sai mu je alamar yin jarra ko kuma wasali ƙasa. Mu ɗauki misali, sallamtu ila abika. Na yi sallama zuwa mahaifinka ko kuma babanka. To mun sani ila harafi ne daga cikin harufofi na jarra wanda in sun zo abin da ke gabansu yana yin wasali ƙasa ne. To nan abika kenan babanka. Ina alamar yin wasali ƙasa a cikin ƙa'ida ta nahawu a nan? Shine harafi na ya wanda yake bayan ba'un. Kenan abi wannan ya, ya'un ita ce alama ta wasali ƙasa saboda harafi na jarra ya riga da ya zo kafin ita. Sai misali na ƙarshe na fuɗu kenan, alama ta jazma ko kuma ɗauri. Alama ta jazma a nan sai mu ɗauki gogewar harafi na illa. Harafi na illa durus ne wanda a gaba duka za mu fitar muku da su. Harafin da ana iya a goge shi kuma ma'ana ta cika, ko kuma da zuwan wani adat ko kuma wani harafi wanda yake in ya zo kafin wani abu yana sauya ma'ana. Misali lam yana daga cikin huruf na jazm. Lam kama huwa ma'ruf harfi ne na nafi da kuma jazm da kuma iqlab. Ma'ana lam harfi ne na jazm da kuma iqlab da kuma nafi. Kenan lam in ya zo abin da ke gaban shi, in misali in akwai fi'il mudari a gaban shi kuma wanda yake ba sahih al-akhir ba, wannan fi'il ɗin zai kasance ƙarshen shi a shafi, an goge harafin na ƙarshe don saboda lam ya zo bayan shi. Mu ɗauki misali a nan, lam yakhsha. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa lam yakhsha illa Allah. Kenan yakhsha ɗin nan yakhsha ne, kenan saboda harafi na lam ya zo bayan shi sai ya zama yakhsha. Kenan aka yi hazaf a nan na harafi na ƙarshe, harafin illa. To me muke so mu bayyana a nan shine alama ta ɗauri. Ina alamar ɗauri a nan? Harafin ƙarshe da aka goge na alif, wannan aliful maksur wanda muke ce mishi ya'ara, a nan an goge shi. Kenan shi ya saboda zuwan lam, kenan shi yasa wannan alamar goge shi ta zama alamar ɗauri. Alif al-maksur harafi ne an goge shi. To goge harafi a nan ya zama shine alamar ka ta i'rabi, alamar ɗauri, saboda lam harafi ne na jazma. Kenan wannan shine darasi akan Bambanci tsakanin i'rab na al-far'i da bambanci na i'rab al-asli. Kuma insha Allahu za mu ɗau ɗaya bayan ɗaya da rafa'un ɗin nan da nasbun ɗin nan da khafdun ɗin nan da jazmun ɗin nan. Mu ɗauki kowane ɗaya mu ware baki ɗayan inda ake samun rafa'a, baki ɗayan inda ake samun nasba, baki ɗayan inda ake samun jazama da kuma khafda. Kenan kowanne za mu yi bayanin shi ɗaya bayan ɗaya, saboda in muka ce za mu yi a nan darasin zai tsawo sosai. Saboda haka dole mu kasa darasin biyu zuwa uku zuwa huɗu. Kai ƙoƙari ka bibiyi wannan darasin, saboda in dai ka bibiye su duka ka ba da lokaci, to insha Allahu matsaloli na abin da ya shafi i'rabi kusan ka gama da su. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.